Sai ka ce menene?
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Allah ya ce mun aiki Annabi Sha'ibu. Wato in ka taso daga Tabuk kafin ka zo Madayana, in Madayanan wannan da muke magana ne, amma ba shi bane in ji malaman tafsiri, dandazon shi mun faɗe shi a shekaran baya, ba shi ne Annabi Sha'ibu ya zauna a wannan annabin da bawan Allah da ya aura ma Annabi Musa ba. Amma in za mu yi misali a geographin garin, daga Tabuka zuwa wurin, wato za ka samu farsayi 170 ne, ko kuma a ce mil 170 shine zuwa Madayana. To Madayanan nan da ake so a irga, kuma ana iya tashi daga Egypt, Misira, ana iya tashi daga wurin a zo Madayana. Daga wurin Annabi Musa ya tashi ya zo. In muka tashi wata rana za mu faɗa hanyoyin da Annabi Musa ya bi na old school, wato na wancan zamanin kenan, ba na wannan zamanin ba. To Allah yana so ya bamu labari, sai ya ce me?
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Kar ku tauye sikeli wal mizana, wato kar ku tauye mudu, wal mizani da kuma sikeli, wato kar ku tauye shi. Wannan Allah baya so. Lokacin da aka aiko shi, an aiko shi mata masu dandaka gindin gwangwami, sai a dandaka gindin gwangwami na suga, gwangwamin madara za su auna, sai a dandaka gindin, a buga shi da wani katako. In an buga, an buga, sai gwangwamin ya yi doro. Kuma baka sanin wannan in kana tafiya da mota, akwai masu sai sana'an dankali, akwai masu sana'an albasa sun shiga ciki, akwai masu sana'an tumatir sun shiga ciki, masu sana'an vegetable sun shiga ciki, masu sana'an kayan lambu sun shiga ciki, masu sana'an mai fetur sun shiga ciki, masu sana'an kuza su ma sun shiga ciki, masu sana'an auna nama a sikeli su ma sun shiga ciki, masu sana'an auduga su ma sun shiga ciki, masu auna gyada sun shiga ciki, har charcoal ana auna shi, charcoal gawayi ana auna shi akan sikeli, ana auna shi a sikeli. Idan ka je Dubai, in zaka saya a supermarket, a gawayin nan ana packaging din shi, ana fita da shi daga Najeriya, waɗansu na safaran shi, ana fita da shi daga waɗansu ƙasashe. Gawayin ana packaging din shi a leda. In an yi packaging din shi an tafi da shi. In ka je supermarket, in zaka saya, a sikeli ake auna shi. In zaka saya goba, a sikeli ake auna shi. In zaka sayi tumatur ko banana ko apple, a sikeli ake auna shi. Ko grapes, in zaka saye shi, a sikeli ake auna shi. Kai, duniyan ya shiga sikeli. Idan mota ta yi lodi, in ta yi lodi, ton nawa trailer za ta ɗauka, ko Model F za ta ɗauka, ko kuma ainihin wato 911, ton nawa ne za ta ɗauka, ko kuma DAF ko hoho, wannan WOWO ɗin nan, wowo kenan. Saboda haka ita wani irin nauyin kaya za ta ɗauka, saboda haka sai an gwada an auna. To duka skeli ne. Wanda ya rage ba da izini ba, inda baturawa suka yi shi ku bar shi haka, inda makera suka yi shi ku bar shi haka, inda aka yi shi haka za a bar shi. To Allah yana magana da mutanen da suke algush. Zamanin Sayidina Umar, wata mata an bata sarkin kasuwa. Sayidina Umar shi ya bata sarkin kasuwa. Sayidina Umar Amirul Muminin ya ce ke na san ki kina da tsoron Allah, na baki sarkin kasuwa. Da ya ɗauko sarkin kasuwa ya bata, sai ga wani mutum ya zo da madara, ya zo da nono, amma sai ya zuba ruwa. Ka san in ka zo da kindirmo za ka iya ƙara ruwa. In ka zo da kindirmo wato 25 liter, za ka iya ɗaukan galam na ruwa ka ƙara mishi. In ka ƙara, in ka burga, in ba wanda ya san nono ba, ba wanda zai gane ka saka ruwa a ciki. Amma wanda ya san nono zai gane. Ina fata an gane. Saboda haka idan asalin nono ne madara, saboda ni ba Fulatani ne, dole na san bambancin madara da bambancin mi andi kettigol, mi andi ɓiraɗan. Na san madara, na san abin nan kindirmo, na san nono tsala, ko ba haka ba? So in mutum ya zo zai faɗa, ko a Larabci akwai bambancin, akwai sunan madara, akwai sunan nono. Ina fata an gane. To wannan mata sai ta ga mutumin ya zuba ruwa a cikin kindirmon, sai ya burga. Da ya burga ya kaɗa shi, sai ya ce zai sayar. A matsayinta na shugaban sarkin kasuwa, ta ce nonon nan ko ka ɗauka ka kai gidanka ka sha, ko nonon nan ka ɗauka ka tafi da shi, ba a wannan kasuwa da nake shugabanci ba, ko kuma nonon nan in kama ka maka hukunci. Ka zaɓi hukunci abu guda uku. Kaga ta mishi hukunci mai sauƙi: ko ya fita da nonon ya tafi da shi ya je ya sha a gidansa, ko ya tafi ba a kasuwan zai saida ba, ko kuma in yace zai sayar to za ya yi algus, za a mishi hukunci.